والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da wannan safiya da kasancewa a nan masallaci na Masjidul Ansar, Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, a wannan darasi namu na musamman na iyaye mata, matsaloli da suka shafi rayuwar aure na mata da mu'amalolinsu na ibada. In kuna tare da ni a cikin karatunmu, muna magana ne akan hukunce-hukuncen jina ne na mata: jinin haila, jinin haihuwa, jinin rashin lafiya. Mun faɗa akwai abubuwan da suke haram ne idan mace tana jinin a samu fanka. Akwai abubuwan da suke haram ne in mace tana jinin al'ada ta yi ko a yi da ita. Na farko, saduwa. Na biyu, saki. Na yi bayani akan saki a lokacin haila, akwai dalilai da aka ce su ya halatta a yi. Na uku, sallah, ba a sallah ana al'ada. Na huɗu, azumi. Na biyar, dawafi. Na shida, zama a masallaci. Na bakwai, itikafi. Wannan abuwa haram ne a yi su akwai al'ada. Abu na gaba, abin da idan ana haila dole bayan an gama haila sai hakan ya tabbata. Abubuwan da suke wajibi ne bayan haila: wanka, balaga. Na uku, irga idda. Na huɗu, hukuncin tsarkakar mahaifa, cewa duk wacce ta yi haila to yana nuna mahaifarta ba komai. Sannan kuma na biyar, za a biya azumi. Duk wacce take haila sai ta yi azumi, za ta rama daga baya. To wannan shine abin da muka tsaya jiya. Yau kuma za mu ɗora akan bambanci tsakanin jinin haila da jinin rashin lafiya. Waɗanne abubuwa ne suke iya bambancewa wannan jinin na haila ne, wannan jinin shi kuma na rashin lafiya ne? Saboda yawa yawan wani lokacin jini yana zuwa sai mace ta kasa ganewa al'ada ne ko kuma na rashin lafiya ne. To za mu lissafo su sai a kiyaye. Wasu ƙa'idoji ne da malaman musulunci suka sa da za a iya bambancewa tsakanin waɗannan jina ne guda biyu. Daman jinin rashin lafiya to shi yana zuwa ne da ciwo, ko aljani ya sako shi ta zuba, ko kuma a ba ni sunan shi, wani yanayi ko canjin magani na tsarin iyali ya sa ya ta zuba a ta wahala. Abu na farko, launin jinin haila baƙi ne, launin jinin rashin lafiya shi kuma ja ne. Idan kun fahimce ni, jinin haila launinsa baƙi ne. Annabi ya faɗa, inna damal haidi damun aswad yu'raf. Shi jinin haila baƙin jini ne. In an ce baƙi, ma'ana ja ne, amma ya fi sirkin baƙi, ya fi karkata zuwa baƙi. Yanzu ko a hijabinku akwai wanda zaki gan shi ja gau, akwai wanda zaki gan shi kamar maru kala haka mai ɗan duhu duhu. To shi jinin haila ba ja ne gau ba.
Ko da wata rana kin ga jini ya zo miki amma ja gau haka, to wannan ba jinin haila ba ne, jini ne na cuta. An samu wata matsala ne da wala Allah ta same ki, sai ki addu'a Allah ya yi miki. Ke da ke ku taso daga nan, ga inuwa, ku zo ku zo nan, taso sauri sauri, ku bar musu abin sai su su lullaba, ku zawo nan inuwa. Ɗalibe ke ma da nan, da nan. To yanzu alama ta farko muka ce jinin al'ada ya kama sa baki-baki, na rashin lafiya fa. To alama ta farko kenan. Me amfanin faɗin wannan? Saboda kawai ko a gida ne, in dai jini ya zo miki kawai ba sai kin tambayi wani malami ba ko kin yi wani magana, kawai za ki gane wannan jinin na rashin lafiya ne, saboda ga launinsa ya canja. Wani lokacin kuma kina iya yin jinin al'ada, daga ƙarshe kawai sai na rashin lafiya kuma ya biyo shi. To kin ga idan kin iya bambance su, da na al'adan ya ƙare, na rashin lafiya yana shigowa, sai ki ce a ya canja kala, shikenan sai in ci gaba da ibadata, in ci gaba da sallata, in ci gaba da komai nawa. Abu na biyu, jinin al'ada jini ne mai wato mai kauri, yana da ɗan kitibar haka. Jinin rashin lafiya shi kuma tsararra yake. Ban san me zan ce tsararra ba, abinda bai da kauri. Ha? Na'am? Allah ya albarka. A tsinke, kun ji malaman abu, masana abin ke. Ma'ana jinin al'ada da ɗan kauri kaurinsa yake, jinin rashin lafiya kuma a tsinke ke zuwa. A tsinke ba da kauri kauri ba kenan. Kenan duk wacce ta ga jini tsinkakke kuma jajawur yana fito mata ko bayan al'ada ko kuma wani sababi ko wani ciwo, to kenan jini ne na me? Na rashin lafiya. Allah ya baki lafiya. Shine suka ce damul haidi sakhinun ghalidun wa damul istihadati raqiq. Abu na uku, jinin al'ada yana da wari. Jinin al'ada yana da wari. Shi kuma jinin rashin lafiya ba haka yake ba. Jini ne normal jini, baya zuwa da wani ƙarni ko wari. Amma da za a ɗauko jinin al'ada da jinin rashin lafiya a sansana shi, to za a ji jinin al'ada yana da ɗan ƙarni, shi kuma jinin rashin lafiya zai zama shi ba haka yake ba. Saboda jini ne adi, jini ne irki, jini ne da yake fitowa daga jijiya. Jinin rashin lafiya daga jijiyar mace yake fitowa, kamar jinin da in an yanke ki a reza, in reza ta yanke ki ba kina fidda jini ba, to haka jinin rashin lafiya yake. Shi wannan bai da wani wari. Amma na al'ada akwai datti a cikinsa, ƙazanta ce. Haka ƙur'ani ya ce, ƙul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid. Wani lokacin yana tahowa ma da tarkacen abubuwa dai na jikin ɗan adam. Abu na huɗu, jinin al'ada jini ne wadda yake idan ya bayyana baya daskarewa. In ya fito, la ya tajammadu idza zahar, Saboda ai daman a cikin mahaifa ma, daga mahaifa yake fitowa shi jinin rashin, shi jinin haihuwa daga mahaifa ne. To a mahaifar a daskare yake. To in ya riga ya zubo, to baya ci gaba da daskarewa, kawai zuba yake ita fita, baya sake komawa bayan ya fito daga mahaifar kuma ya daɗa daskarewa. Ku fahimci karatuna, jinin al'ada a cikin mahaifa yake a daskare. Da Allah ya kaddara fitowarsa, idan ya riga ya fito, to baya daɗa kuma daskarewan bayan ya riga ya fito ya sha iska. Shi ko jinin rashin lafiya shi kuma a tsinke yake zuwa, amma idan ya fito kuma in ya daɗe sai ya daskare. Kamar yanzu jinin da aka yanka rago ko tunkiya, kun ga za ku gan shi sar har ɓata riga yake ko yana farfatsi kamar ruwa, amma ana ɗan jimawa sai a ga ya mai ya daskare. Yana daskarewa saboda shi jini ne na jijiya, kuma daman sanannen abu ne, likitoci sun tabbatar cewa duk jini na jijiya ya fito da ya sha iska yana daskarewa ya bushe. Muhammad ibn Salih al-Usaimin, babban malami, Allah ya masa rahama ya ji kansa, ya ce wannan bayani haka wasu daga cikin likitoci na wannan zamani suka ba da labari dangane da bambancin daskarewa ko rashin daskarewa na jinin rashin lafiya da kuma jinin haila. Suka ce dima'ul uruq tatajammad, jinin jijiya in ya zubo daskarewa yake. Haka ya zo a cikin Asharhul Mumti. Allah ya ba mu dacewa. Waɗannan su ne wasu alamomi da ake bambance jinin al'ada da jinin rashin lafiya. Sun zauna? Alama nawa muka samu? Alama nawa? Guda huɗu ko? To da Allah muna son kowace mace ta haddace ta riƙe wannan. Kan kar in tambayi wata mace, wata ɗiya a cikin ku ta ce mun bata iya ba. Ai dole ne ko? Tunda abu ne da yake tare da ku kullum. Dan ni ban riƙe ba, ni ban da damuwa, amma ke dole ki riƙe, saboda ko kin zo kin yi aure, kin je gurin da mijinki ba malami ba ne, ko garin ku ba masu ilimi sosai, jini yayi ta zuwa miki ba kai ba gindi. Idan kin karanta wannan a makaranta kin taɓa riƙewa, da kin gan shi ko ƙawarki ma za ki koya mata. Ina ba da shawara iyaye, don Allah ku rinka koya wa 'ya'yanku mata ƙanana, ku rinka koya wa 'ya'yanku mata ƙanana waɗannan matsaloli na jina ne ɗin nan. A daina barin yarinya budurwa ta tasa ta fara ɗagawa amma ba ta san matsalolin jinin nan ba. Yanzu da yawa daga cikin 'yan mata an iya kwalliya, an iya saka ɗan kwali a goshi, an iya rataye jaka, an iya danne-dannen waya, an iya kalmomin soyayya wa saurayi, abubuwa na tsiyataku duk ta iya. Amma da za ki tambaye ta wannan al'amari na addini da ya shafi rayuwarta, ba ta iya ba. Wallahi aibu ne gare ki, ci baya ne gare ki. Kar wata yarinya ta yadda ta zauna da wannan bakin jahilci ba ta gane ba. Namiji fa shi ba ruwansa da harkar ki, shi kawai mu'amalarsa zai ta yi. In jinin ki ya zo, ke da kanki za ki je ki karata. Wani ma in kin mai bayani kina jinin sai ce to me, je ki can ki gama. Ki zo matsalar sallah ki rasa yadda za ki. Ga ki da yawan ku ba kwa riƙe matsalolin jinin nan, da yawan ku. Sai ka ga mace ta shekara kusan 40 amma tana ta tambaya akan matsalar jini. Malam, hailata ta zo min kaza, malam, al'ada ta ni fa kaza take min. Matar da take da wasar al'ada, al'ada yana mata wasa, ya je ya dawo, ya je ya dawo.
To ta gane bambancin jinin nan, saboda yana iya sirkawa da na rashin lafiya da kuma na al'ada ɗin. To wannan kenan, wannan su ne alamomin da ake bambance jinin al'ada da jinin rashin lafiya. Allah ya ba ku ikon ganewa. Zan ƙara wasu alamomin guda biyu. Da na ba da guda nawa? Guda huɗu ko? To zan mai da su shida yanzu yanzu nan. Da haka a kula, in kika zo kika faɗi huɗu kin faɗi, ba za ki ci kyautar nan ba. Wasu daga cikin malamai sun ƙara akwai bambancin raɗaɗi da zafi. Idan mace tana jinin haila, to wani zubin yana zuwa da ciwo da zafi, ko da ciwon mara ko da ciwon fitarsa. Aka ce damul haid ashaddu alaman min damil istihada. Kenan daga cikin bambancinsu, in kin ji tsananin zafin yayi yawa, to wannan jinin al'ada ne. In kuma haka yake zuwa, watakila ma ba lalle ma kin ji ya zo ba, kawai sai dai ki ga ya bata miki jiki, to wala Allah wannan jini ne na rashin lafiya. Amma shi ma ba koyaushe ba, dan na al'adar shi ma yana zuwa baka san ya zo ba wani lokacin. Kenan a nan duk matar da ta san ɗabi'ar jininta, idan yana zuwa miki da zafi, to da kin fara jin ciwon mara da zafi, to al'adar ki ta kusa kenan. In kika ce ni jini na wallahi kwana 6 ne ina ta jin zafi, ciwo ciwo, amma daga nan sai da ya kwana 10 kuma duk ya ƙara, ko kwana 20, to kin san kwana 6 nan na farko shine na al'ada, sauran kwanaki 10 ɗin kuma na rashin lafiya ne. Kenan ana iya gane bambancin wato jinin rashin lafiya da jinin haila. A jinin haila akwai wahala, akwai zafi. Jinin rashin lafiya kuma baya zuwa da zafi irin na haila, raɗaɗi kenan ko. Sai abu na shida, yawa ko kaɗan. Yawa ko kaɗan. Jinin haila kaɗan yake zuwa in an haɗa shi da jinin rashin lafiya. Ma'ana jinin rashin lafiya nazif ne. In an ce nazif, wato jinin da yake zuwa bi kasra. Jinin rashin lafiya da yawa yake zuwa, jinin haila kuma yawansa bai kai na rashin lafiya ba. Na Hamna, Hamnatu, ba Hanna ba, akwai Hanna akwai Hamna. Hamna bintu Jahash, yar uwar Zainab bintu Jahash. Kin san muna da Hannatu double N, muna da Hamna Hamnatu, Hamnatu. Wancan kuma Hannatu. To yanzu ina magana ne akan ha wacce? Hamnatu, ba Hannatu ba. Hamnatu ita ce kanwar mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Zainab. Ta zo ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullah, inni athajju sajjan, inni athajju sajjan. Ta ce ya Rasulullah, ina ta kwarannar da zini, yana ta zuba kamar kwanan sha. Shine athajju sajjan. Lokacin da ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tana jinin rashin lafiya ne, sai ta gaya masa jinin nan fa yana zuwa mata da yawa, yayi yawa. Kuma Annabi ya tabbatar da ita hakan haka, bai ce jinin haila ba ne.
Kenan wannan yana nuna mana duk macen da take tabbarar da jini, jini yana ta zuba, yana ta zuba, har yana ɓata mata ƙafa. Akwai jinin da har zaki ga yana taɓa ya ɓata zani ya abin nan, wannan jinin rashin lafiya ne. Akwai matar da ta je makaranta islamiyya tana da wannan larurar jinin, daga ƙarshe dai aka tashi dai ita kam ta ƙi tashi. Allah sarki, me ya faru? Ashe tana zaune a aji ana karatu da uniform ɗinta, jini kan ya zo ya yi ta zuba, ya ɓata jikinta, duk kayan cikinta ya ɓata, wurin zaman ma ya jiƙe teburin. Don haka ba za ta iya tashi an tashi a makaranta ba, haka ta zauna. Sai ɗalibai ne manyan mata sai suka kewaye ta, aka nemo mata zani, aka nemo auduga a gurguje, ta cire kayan haka, ta canja su, aka sa a leda aka tafi da shi. Abin tausayi. Akwai wanda al'ada ma in ta zo mata haka take mata, kamar wanda al'ada ta zo bata shirya mata ba. Dan mace idan ta san tana al'ada, yau zaki al'ada ki da yamma ko da rana zai zo miki ko da safe, to idan zaki taho makaranta gurin karatu to sai ki sa part a jikinki. Ku rinka gane wannan bayanin fa, ku rinka fahimta, ku rinka ganewa, kar a zo a yi abin da za a ji damuwa. Kamar yanzu ɗaliba ta zo islamiyya ko gurin tafsiri, kuma lokacin al'adarta ta san a wannan awannin yake zuwa mata, ta zo ta zauna cikin tsakiyar mutane, ke baki shirin jinin ba, saboda shi jini in zai zo sai ka mai shiri. Daka idan za ki taho sai ki saka part a jikinki, wataƙila ma ki saka wanduna sama da wanda kike sawa, ko da ya zo to za ki tashi ki koma gida ki gyara jikinki, ba wanda ya sani. Amma akwai matan da ba su da kulawa, ba su da kimtsi, a gidan biki al'ada take zuwa mata, da haka sai kunya ya kama ta in ta miƙe, musamman in kayanta ma mai nunawa ne, sai a ga gashi a bayanta abin yana tafiya. Duk da ku ya ku ne mata, ba wani damuwa ba ne, amma ba daɗi ai. Kuna gane abin da nake faɗa? Yau kam ya nake jin hayaniya ne a can? Mai dibino ne ko? To, a ce idan ba su daina hayaniya ba ya bari, ya bar raba, a dawo da shiga ga ɗalibai na masu ladabi da biyayya na gindin rumfa, ba su da hayaniya, a zo a ba su waɗannan. Kuna tare da ni iyayena mata? Yanzu alama guda biyu da muka ce ta jinin al'ada, bambancinsa da na rashin lafiya, akwai yawa ko? Wanne ne ya fi zuwa da yawa? Na rashin lafiya shi fi zuwa da yawa. Sannan sai kuma abin da ya shafi raɗaɗi da zafi. Wanne ne ya fi zuwa da zafi? Na haila. Su ne abubuwa guda shida wanda ina fatan Allah ya so yadda kun riƙe kuma za ku kula. To, gabar magana ta biyu shine muna da mata kala-kala a cikin al'ada. Akwai almubtada'a. In an ce mace almubtada'a shine macen da bata taɓa yin al'ada ba yanzu ta fara yi, sabuwar kamu kenan, yar ƙaramar yarinya da yanzu girma ya zo mata ta fara. Tana da hukunce-hukuncenta. Lalle ta je makaranta, lalle a koya mata, ko ta samu wata malama babba, malamar islamiyya mace, ta yi mata tambayoyi akan jinin al'ada ya yake, yar da ta fara jini, yar shekara 10, ki yi tambaya fa, kake zauna cikin jahilci, girma ya zo miki. Akwai almu'tada, kashin mace ta biyu ita ce wacce ta saba, ta shekara ma wajen 10 ko ta shekara 6 ko 7 tana al'adarta. Wannan sunanta al-mu'tada, wadda ta riga ta saba. Akwai al'aisa.
Idan an ce al'aisa, wanda ta ɗauke tsammani, ita gaba ɗaya ma jinin ya ɗauke mata, ba ta yi. Yanzu cikin dattawa tsofaffin nan masu shekara 100, shekara 80, akwai da yawa wanda kawai ana karatun jinin hailan nan kawai su ji suke shekarun baya ne, sun daina yi. Kenan mace tana iya zuwa lokacin da ba ta al'ada. Kuma wani ikon Allah, in dai mace ba ta al'ada to ba haihuwa. In ko mace tana al'ada to zai iya ta haihu ko shekarar ta 60 kuwa. Saboda shi zuwan al'ada alama ne na mahaifa tana buɗewa tana rufewa, tana buɗewa tana rufewa. Idan mace tana zubar da al'ada to mahaifar ce take buɗewa, dattin jinin cikinta sai rinka fitowa yana zuba. To in dai akwai miji, in akwai miji, in ana alakar aure, to zai iya yiwa ta haihu, ta ɗauki ciki. To a cikinsu gaba ɗaya akwai almutamayyiza, akwai ghairul mutamayyiza. Akwai macen da tana da basirar gane bambancin jinin da yake zuwa mata nau'i kaza ne. Akwai wanda ita kuma irin yar uwata ce ga ta can ba ta ganewa. Mutamayyiza ita ce matar da take tana ganin jini yana zuwa mata nau'uka kamar haka: wani ya zo mata da ƙarfi, wani ya zo mata da rauni, wani kuma ya fi wani ƙarfi. Duk jinin da ya zo mai ƙarfin to wannan al'ada ne, haila ne. Ɗayan kuma shikenan yana nuna jinin rashin lafiya ne, tunda shi a tsinke yake zuwa. Allah sa kuna ganewa. Yana iya faruwa mace ta ga jini a lokacin al'adarta in ya zo. Yanzu nan ku gane karatuna, na yi bayanin mata kala nawa ne? Kala nawa? Uku, huɗu. Akwai almubtada'a, an rubuta? Ita ce wacce ta fara al'ada. Akwai almu'tada, wacce ta saba al'adarta tana yi. Akwai al'aisa, wanda ta ɗauke tsammani kwata-kwata ba ta yi. Waɗannan mata dole matan duniya ɗaya daga cikin waɗannan ukun ne. To kuma akwai masu tamyiz da gairu tamyiz, suna ganewa ko ba sa gane bambancin jini. To yanzu zan yi magana ne akan at-tamyiz da gairu tamyiz. Wancan ku riƙe su, gida ne guda uku. Idan mace tana cikin rayuwarta normal, kawai sai jini ya zo mata a lokacin al'adarta, galiban za ta ɗauka cewa wannan jini ne na me? Na al'ada, na haila ko? To yana iya yiwuwa kuma wataƙila jinin rashin lafiya ya zo mata, ya yanke mata. To a nan sai ta yi amfani da tamyiz ɗinta, tana differentiating, tana iya bambancewa. Kenan kullun jini ya zo miki, sa ido ki ga shin wani iri ne, ko da a lokacin al'adar ne. Amma galiban malamai suna cewa mace tana ganin jini ne a lokacin al'adarta na al'ada ne, amma yakan iya canja yanayi. Ki ga na al'adan bai zo ba, sai na rashin lafiya zo miki. To wasu malaman suka ce idan mace ta ga jini a lokacin al'adarta, to ta ɗauke shi jini ne na al'ada, babu wani maganar neman alamat. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai. Ma'ana a wata 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, 4 ga wata, 5 ga wata kike jini, kawai sai kika ga jini ya zo miki 1 ga wata, to kawai za ki ɗauka wanne ne wannan jini ne na al'ada ki, tunda daman kin saba a wannan lokacin kike yi. Kenan baki da buƙatar sai kin leƙa kin duba kin bambance. In kina kwana 7 ne sai ya zo miki a kwana 7 ɗin, shikenan al'ada ce ta zo. To idan kuma yanayi ko ciwo ko rashin lafiya ya faru sai ya canja fa, in canjin ya bayyana ƙarara kika ga ba na al'ada ba ne, duk alamun al'ada babu, to ba za ki ɗauke shi a matsayin na al'ada ba. Akwai abu mai muhimmanci da ya kamata ku gane. Shi jinin al'ada wani lokacin ba jinin ne directly yake fara zuwa ba, yana fara zuwa da wani fatsi-fatsi da hanta-hanta haka, ruwan ƙasa-ƙasa. Kawai sai mace kawai wata rana sai ta ga alamar ruwan jini, ba jini jini ba, ruwan jini, ruwan ƙasa-ƙasa ya ɓata mata jiki. To sai ki duba a yaushe zo. Kina ganin wannan in a farkon al'ada ki ne, to wannan yana nuna cewa ya jinin ne, mahaifar ce ta yi wani wanki, ta koro wannan ruwan na datti-datti, ruwan ƙasa-ƙasan ta fara turo shi taho, babban jinin yana tahowa. Kenan ganin wannan jinin ruwan ƙasa-ƙasa ɗin a farkon al'ada, to wannan yana nuna cewa yanzu kin fara al'ada, ba sallah, ba azumi, ba komai. Allah sa kun gane wannan bayanin a farkon al'ada. Yanzu fa duk ina magana ne akan jinin al'ada, ba jinin haihuwa ba. To shi wannan ruwa na ƙasa-ƙasa ɗin wani lokacin kuma in jini ya zo ƙarshe kawai sai ya rinƙa zuwa. Shi matsalarsa ya zo da farko kuma ya zo da ƙarshe. In ya zo da farko hukuncinsa daban, in ya zo a ƙarshe ma hukuncinsa daban. Idan ya zo da farko jinin al'ada ne, ba sallah, ba azumi, ba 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 ba. Idan ku daga ƙarshe kika ga wannan jini na ruwan ƙasa-ƙasa, to ɗauraya ce, ya gama jinin al'adan ya gama zuwa tsarki. Tamyiz. Tamyiz shine rarrabewa. Yaushe mace ake so ta rinka amfani da rarrabewa? Hali ne guda biyu. Na farko, duk matar da Allah ya jarrabe ta tana jinin al'ada, tana na rashin lafiya, tana jini kala biyu, to dole sai ta yi amfani da tamyiz, ƙoƙarin bambance tsakanin jinin guda biyu don kada ta je ta ba wa ɗaya hukuncin ɗaya. Kina jinin al'ada kuma jini shan ƙwayoyi ko ana miki allura, ga al'ada kina yi, gashi kuma allura ta wargaza miki al'ada, tana koro wani jini na rashin lafiya. Mai malam ya ce alamar jinin rashin lafiya, allurar fulanin tana koro jinin rashin lafiya, takan sa mace jini ya yanke mata ta zuba. Akwai matar da aka ce tsiyayewa take gaba ɗaya sai ta yi fari, sai an haɗa mata da maltina da ɗan hanta tana ci saboda jinin zubewa yake. Kin ga wannan akwai matsala. To za ta zo ne tana ta zubar da jinin rashin lafiya kuma ta daina sallah? Duk wacce tana jinin rashin lafiya ta bar sallah, ta bar kaza, ta bar kaza, to ta yi laifi. Jahilcin ki ya jawo miki. Haka kuma duk wacce take jinin al'ada, jahilcin ta ya jawo mata bata gane meye jinin al'ada ba, ta je ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da azumi, ta ci gaba da kaza, ta saba Allah. Wannan kuma ba abu ne da ake samun sa a kasuwar garin ku ba, ko a kaza ko a kaza. A'a, abu ne da sai an je makaranta an zauna gaban malamai ake ganewa. Duk matar da take jinin rashin lafiya to sai ta yi amfani da tamyiz. To yaya ake gane jinin rashin lafiya?
Duk matar da ta ga jini yana zuwa mata a tsawon wata guda, ta zubar da jini wata, to ki sani cewa kawai kin yi rijista a layin masu zubar da jinin rashin lafiya. Don mafi yawan haila iya ƙarshen jinin al'ada kwana 15 ne. Wannan in ya yi yawa kwana 15. Duk jinin da ya wuce wannan kwana 15 to ya zama na ciwo. To kin ga tunda kika ga jini yana ta zuba miki sama da wannan adadin kwanakin, to baki da lafiya. Maza maza ki gindaya ki tafi asibiti. Rashin jini a jikin mutum yana iya kashe shi. Maza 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 ki tafi asibiti, ki je ki gana da likita ya baki magani da za ki sha jini ya tsaya. Na biyu, duk matar da jini yake zuwa mata randomly, ba tsari, ba a lokacinsa ba. Na faɗa ɗazu lokacin al'adarki 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, 4 ga wata, 5, 6, sati ɗaya misali na faɗa. Kawai wata rana 17 ga wata kawai sai ga jini. To wannan jinin matsala ne, ba wancan ba ne. Sai ke amfani da me? Tamyiz. Zan yi tambaya, yaushe ne mace take amfani da tamyiz, rarrabewa? Idan tana jinin al'ada, ko kuma idan jini yana zuwa mata ba a lokacin da ta saba ta gan shi ba. Da haka in ya zo mata ba a wannan lokaci ba, to ya kamata sai ta bincika, sai ta yi attahaqquq, ta tabbatar, ta bincika. Idan ta samu alama ɗaya daga cikin alamomin da muka yi bayani a baya na cewa jinin al'ada yana da alama kaza, to za ta yi mu'amala da wannan jini kawai a matsayin jinin al'ada ne. To kenan wannan yana nuna lokacin al'adarta ta canja kenan, ya zama da muhaid. Sauran kwanakin kuma ko da bata ga wannan alama ba shi kenan. Allah ya sa kuna ganewa. To yaya idan jini ya zo wa mace bata iya ganin wata alama ba fa, kawai sai jini ya zo mata ta ga wannan jinin ruwan ƙasa-ƙasa ɗin. Wani lokacin haka kawai mace sai ta yi ma waya ta ce wallahi malam haka kawai ba lokacin al'ada ta ba, ga alamar wannan ruwan ƙasa-ƙasan ya zo min. To tunda ba lokacin al'ada ki ba ne, to ba jinin al'ada ba ne, ba jinin al'ada ba ne tunda ba lokacin al'ada ki ba ne. Ina fata ana fahimta. Akan samu mata jini ya ta zuwa musu har ya tsallake kwanakin al'adarsu da suka saba. Ta saba tana kwana 10, kawai wata rana sai zo har ya wuce. To shi ma za ta yi amfani da tamyiz, ta bambance, ta gani in ya canja alama to ya zama na rashin lafiya. Idan bai canja alama ba to wannan ya nuna jinin al'adarta ne ya ɗan daɗa ƙara lokaci. Ina fata ana ganewa. Mun yi bayani a baya cewa ana gane lokacin al'ada, ƙarewar al'ada ko ma'ana alamar jini ya ɗauke. Mun yi magana akai ko? Alamomin ɗaukewan jini, ganin farar ƙasa, alƙasatul bayda, ko kuma bushewar gaba da sauransu. Bushewar gaban nan na gaya muku na Aisha, in mata suka zo suka ce mata al'adarsu ta ƙare, sai ta ce ga auduga, shiga ki je ki saka mu gani. Alamar al'adar mace ta ƙare, alamar bushewar gaban shine ta sa auduga a gabanta ta ciro ta ba komai. To wannan shine aljafaf ɗin da ake faɗa.
To wani lokacin mace tana tsakiyar jinin al'adarta, tana iya ganin wannan bushewar, kamar ta saba tana kwana 5, ta yi kwana 3, kawai sai ta ga ya ɗan tsaya, kuma ta ga alamar bushewan. To karki aiki da wannan bushewar, don ku kwanakin da kika saba kina al'adar ki ba su ƙare ba. Kenan za ki amfani da wannan bushewar idan kwana 6 ki ko 7 ɗinki da kika saba kina yi sun ƙare, shi kenan sai ki amfani da wannan wato bushewan. Amma in bai ƙare ba, jini yana iya yin wasa sai ya ɗan tafi kamar ya tafi hutu kwana ɗaya, gobe kuma sai sake dawowa. Malamai suka ce al-yawm wa nisfu yawm, jini ya ɗauke wa mace kwana ɗaya ko da rabin kwana ko rabin yini, kawai don kin ga baki ga jini ba, wannan ba yana nuna kin yi tsarki ba ne. Da yawa ana tambaya, akaram kallawo, ni ina cikin jini amma yau fa yinin nan guda gaba ɗaya ban gan shi ba. Ki jira shi tunda kwanakin ki bai ƙare ba. Malam, ni fa ina jinin nan amma yau fa ni tun da asuba yanzu gashi har an zo bayan azahar ban gan shi ba. Malam, ki jira, har yanzu baki da tsarki tunda kwanakin ki na al'ada ba su ƙare ba. Ina fata ana fahimta. Wannan matsala ce da take samun mata da yawa, kuma ana yawan yin tambayoyi a kai, shi yasa na shigar da shi cikin zance. To shi ita haila tana da wani ƙarancin zamanin zuwanta ne, kamar jinin al'ada yana da ƙarancin kwanaki, tunda an ce mafi yawancinsa 15 biyar ko? To mafi ƙarancinsa fa, malamai suka ce la hadda li aqallil haid sinnan wa zamanan, ko a shekaru ko a zamani ba yi da haddi. Har ma wasu suka ce wala li aksarihi wala li aqalli tuhuri bainal haidataini. Wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam da almajirinsa Ibn al-Qayyim da Ibn Hazm rahimahumullahu ta'ala. Abinda suke nufi, ana iya yin haila na minti 1 gaba ɗaya a watan. Akwai matar da jininta gabaki ɗaya mijinta ma bai san ta yi ba fa. Akwai matar da fa kwata-kwata ba ta ma daina sallah ko wani abu, sai dai azumi ne kawai ba zai yi ba inda rana yake zuwa mata. Akwai matar da mijinta yau ya tafi, tsakanin ƙarfe 10 zuwa 11 zuwa azahar ta gama jinin al'adarta ɗis ya riga zo. Akwai wanda ɗigo yake zo mata kamar ɗigon, kamar tofar da yawu. Da haka mijinta bai zai taɓa ganewa tana ma al'adar ba. Allah karimu rahim, Allah mai halitta. Akwai wanda kuma in ta fara yi sai ta galabaita, mai gidan ma shi ma sai ya galabaita. Da haka kin ga a ce haila kwana 1 ne, kwana 2 ne, kwana 3 ne, a'a, wataƙila kwana 1, wataƙila rabin kwana, wataƙila awa 1 ko minti 1 ma zai yi ta zuwa. Kuma ba a ce 'yar shekara kaza ita take wannan ba. A iya samun yarinya 'yar shekara 10, 11, 12, wallahi sai ta sati tana zubar da jini. Ai shi yasa muka faɗa a karatu, wai ana ta mana kaza, cewa ku ba wa matanku su ci abinci mai kyau, a rinka sai musu kaji suna ci. Wai wani ya zo wai ya turo takarda wai a tafsirin irin maza, malam maganan nan ta ba wa mata kajin nan fa ta dame mu. Na ce ta je ta damunka. Ni yanzu wallahi kaza matata ta addabe ni akan matsalar kazan nan. Na ce in kana da shi ka bata, in baka da shi kuma ka bata haƙuri, ita ma ta runguma haƙuri. Amma yanzu in ban da ƙyashi irin na maza ba, wai mutum ya zo yana ta kumbura, wai an ce wai a rinka ba mata naman kaza suna ci da abin daɗi, wai ana faɗa wai an koya wa mata wai son duniya. Yanzu matar da duk wata sai ta zubar da jini, dan Allah ba ta da buƙata a kula da ita? Kaji kai ba ma kaza ba, gero jimala gero galma. Abin tausayi ne wasu matan. Wata wallahi in ta fara zubar da jinin nan sai ta fara canja kala tana kodewa.
In Allah ya jarabe ta da miji marowaci, sai ta hada da aiko mata wake a gida da maltina da hanta a gidansu. Kai namiji da baka zubar da wani jini, ga mace tana al'ada, a bata mai kyau ta ci ta sha. Shi yasa wallahi duk matar da Allah ya bata dama a gidanta ta zauna ta nade kafarta ta ci daɗi, ni wallahi burge ni take yi. Kar ki yadda ki zauna da yunwa. Yanzu matar da take shayarwa, dan an ce a kula da ita, an yi laifi? Mace ta shayar maka 'ya'yanka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, biyar ba, haba ustaz. Yanzu mace tana da ciki, tana da juna biyu, ita tana buƙata, ɗan cikinta yana buƙata. Yanzu dan an ce a taimaka musu, a ba su abinci mai kyau, a dan haɗa musu 'yan abubuwa na more rayuwa, an yi laifi? Yanzu mutum matarsa za ta zo ta ɗauki juna biyu, tana da ciki, yana ganin riƙi-riƙi, amma wallahi daidai da ɗan Milo da madaran nan wallahi ba zai sai mata ba. Da haka a rinka sai muku Milo da madara don ku samu ƙarfin shayar da yaranku, da kunun aya lafiyayye, da kunun gyaɗa wanda ya sha maiƙo, ya ji gyaɗa sosai, da siga wadatacciya. Ai na gaya miki ne ki je ki gaya masa, tunda matsoraciya ce ke, ba za ki iya gaya masa ba. Zan gaya musu, kuma ina nan ina gaya musu. Ni dai a fahimta ta, mata ya kamata a sauƙaƙa musu, ta ciyar ta shayar da ɗanta. Wani ɗan ma in gaya miki biyu yake yi, a ɗura masa ‘yar taliya da ɗan shinkafa da ɗan abin da ake ci, kuma ya zo ya kama nono kuma ya sha, saboda rashin tausayi irin na 'ya'yan zamani. Abincin da za a ci na gidan da shi za a ci, kuma in an ba shi mama kuma ya ɗauka ya sha. Kin ga mace ita ba ta da hutu fa. Idan tana shayarwa, ba ita kaɗai take amfanuwa da abin da take ci ba. In tana da ciki, tana buƙatar duk abin da ta ci mai kyau ɗin nan, lafiyayye da nauyi kilo kaza, saboda mijinta ya kula da ita mai kyau. Wata kuma in ta haifi ɗan sai ki ga kamar da ƙyar ya fito, wallahi kamar zai mutu ma, saboda shi kansa an yunwace, uwar ma an yunwace. Wani ɗan fan aka lulluɓe shi a gado gani ake ma kamar ba kowa a gurin, amma wani da ƙarfinsa zai fito. Kuma zuwan yaro da lafiyarsa da ƙarfinsa yana da tasiri wajen rayuwarsa gabaki ɗaya. Kula da abincin mace yana da amfani. Haka kuma ƙaddara ma ba ta haihuwa, ba haihuwan, ba ciki, ba goyon, to jini fa, duk wata jinin nan da take zubarwa ba buƙata a kula da ita? Akwai buƙata. Wannan wa'azi na ma maza ne a gabana wallahi, na ragargaje su. Amma yanzu kuɗin kawai a banza ma na faɗa kenan. To ku riƙe, ku ɗan ɗauki sautin ku je ku kai musu da daddare ko karatun dare, to za a buga musu insha Allah. Kawai wata ta aiko da tambaya ta ce, malam, me hukuncin kulawa da ci da shan mace da inganta mata rayuwa? A bar mun sauran bayanin kuma zan ƙarasa. Allah sa su kula da ku, Allah sa su taimaka muku. Iyayena mata, idan Allah ya jarrabe ki kina zaman auren da mijin bai san haka ba, sai ki zauna yunwa ta kashe ki. To anan nake ba da shawara kamar haka: duk macen da take da ciki, take da juna biyu, ki san yadda za ki kula da kanki da lafiyar jikinki da lafiyar ɗan cikinki. Ki inganta abincinki, kuma duk abin da zai iya cutar da rayuwarki da wannan cikin karki wasa da shi. Yanzu likitoci suna faɗa, mace mai sabon ɗaukan ciki, yarinya farkon aure, ana so in ta ɗauki ciki aikin wahala ma kar a ɗora mata. Kar ki ɗauki ruwa a bokiti, Kar ki yunkura ki ɗauki buhun kaza. Ke me ya kai ki mai ƙaramin ciki da yunkure yunkuren ɗaukar ruwa a bokiti? Ya kai ki? Ɗaukan nauyi a wajen mace mai juna biyu haɗari ne, zai iya illata ki. Wata tana yin ɓari ta dalilin wannan. Ba ku san abin da likitoci suke cewa bed rest ba? Me bed rest? Mace za ki je asibiti fa, kina cikin wahalar aiki, ke ne abincin rana, ke ne na dare, ke ne na kaza, ke ne wankin 'ya'ya, ke ne wankin marayun mai gidanki, ke ne kaza, ke ne kaza. Amma wallahi idan kika je likita sai ya ce kwantar min da ita, ba za ki tafi ba sai kin yi sati, mun ba ta bed rest. Me bed rest? Wahala ta miki yawa a gida, ba kya hutawa, ana so ki kwanta ki huta saboda lafiyar ki ta dawo. Yanzu dan Allah a cikin maza mutum nawa ne yake iya lura da yau matarsa tana da juna biyu bari ya sauƙaƙa mata aikin gida? Waye a ciki? A'a, kar ku ce babu. Gani ni ai ina kula ni, ko ni ba ko wadda ni, ni ma ban da ni. Da waɗancan da waɗancan ai akwai masu yi ne ko? Ko malamin naku shi ma baya adalcin ne? Yawwa, a bani cin hanci kafin na tafi ko? Kenan wannan hakki ne namiji ya kamata a ce ya san waɗannan abubuwa na larura. Da yawa maza su suke kashe matansu a gidajensu, ko su suke raunana matansu, ko suke illata su. To ke ya kamata ki san wannan abin hakkinki ne. Don haka wani lokacin in kin ga wahala ta yi yawa a gida, nemi ko 'yar makauciya ne tana ɗan taimaka miki, kina ɗan bata ɗan abinci haka, ko da baki da kuɗin da zaki biya ta. Akwai yaran makota da in dai za su zo ta miki shara, ta miki ɗan jajjaga tattasai da tumatir, in an gama abinci ki ɗan zuba mata kaɗan, ya ishe ta, ba sai kin bata kuɗi ba. Akwai yaran da in an kira su ko wanki zaki ta ɗan wanke miki, ɗan cikin kuɗin cefane haka kika bata 50, 100, ta rage miki wahala. Akwai matar da in ta ɗauki ciki fa ba ta amfanuwa ma gaba ɗaya, ita kuma mai laulayi ce, mai larura ce. Allah ya yi muku, Allah shi warkar da ku. Idan kun fahimci wannan bayani nawa, to akwai maganganun malamai, Allah musu rahama, da suka faɗa dangane da abin da ya shafi tsarkin mace da kuma jininta. Haka aƙallu tuhur, mafi ƙarancin wato lokacin tsarkin mace. A mazhabin Hanabila suka ce mace tana iya yin tsarki idan jini ya zo mata iya kwanakinta 3 ne, 4 ne, 5 ne, yana iya ɗaukewa. Dole a samu fasil, a samu kwana 13. Dole a samu kwana nawa? 13. Haka ya zo a cikin Asharhul Kabir mal Insaf. Ma'ana in kika gama jini kafin wani jinin ya dawo nake nufi, kwana nawa ake samu? Kar wata ce malam na gama jini yau, na yi wanka, na yi tsarki, kwana 5 kuma wani ya sake dawowa. A'a, wannan ba al'ada ba ne, jini ne na rashin lafiya. Dole sai an samu kwana 13 a tsakani. Wannan a Hanabila kenan. A Malikiya kuma suka ce aƙalla muddatu tuhur, daga haila zuwa haila kenan, daga gama wannan hailar zuwa wata sabuwa dole sai an samu kwana 15. Wannan mafi karanci kenan. Kenan a Malikiya duk matar da ta yi al'ada, ta yi wanka ta gama, kawai kwana 12, 14, 13 sai wani jinin ya dawo, to a Malikiya wannan ba jinin haila ba ne, jini ne na rashin lafiya. Dole sai in an samu kwana 15 a Tsakani. Haka yake a Malikiya da Shafi'iya da Hanafiya gabaki ɗaya. Haka Ibn Rushd ya kawo wannan bayani a cikin littafin Bidayatul Mujtahid. To, malamai sun yi magana suka ce mafi yawancin kwanakin tsarkin fa, kwana nawa ne mace take zama cikin tsarki ba al'ada? Wannan bai da iyaka, bai da iyaka. Ba za a ce wai dole iya kwanakin zaman tsarkin ki baki al'ada kwana kaza ba ne ba. A'a, zai iya yiwuwa ma mace ma ta yi wata 2 ma in jini ya ɗauke, wani lokacin jini yana wasa ya haila ma ta ƙi zuwa ma a ƙarshen watan ko? To za a ce bata ga al'adar ta ba kuma dole sai ta daina sallah ne da azumi? Kenan babu wannan bil ijma, malamai sun yi ijma'i babu iyakancewa dangane da adadin kwanakin da mace take samun tsarki. In Allah ya taimake ki kai wata ɗaya wata biyu ma kuma ba ciki kika samu ba, to kin ga ai jini ne ya ɗauke kawai bai zo ba, Allah ne mai kawo shi kuma bai kawo shi ba. Na yi magana akan farkon shekarun fara al'ada a baya, da yawan malamai suna cewa zai iya yiwuwa ya mace daga shekara 5 ta fara yin al'ada. To wani shekaru ne na ƙarshe? Wani shekaru ne na ƙarshen al'ada? 50. Waye ta ce 50 ɗin nan? To kina da kyauta. Da na zo na fara ki zo ki ɗaya a nan za a baki kyauta. Ko dai malamar islamiyya ne ma bamu sani ba. Shekara 50, duk dattijiyar da ta shekara 50 ana kyautata zaton ta daina haila. Wannan a ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan wasu malamai. Duk da cewa wannan ra'ayin shekara 50 ɗin fa laisa alaihi dalilun sahih, babu wani dalili ingantacce da aka dogara shi, kawai yau da gobe aka duba. Zai iya yiwuwa wata tana da shekara 55 ma ta yi al'ada. Kenan yanzu duk karatun nan da muke, duk tsohuwar da take da 50, 60, 70, 80 ba ruwanta, ba da ita ake ba, ba ta san al'ada ba, ta daɗe da gamawa. To kuma wannan ne zai nuna miki ki gane cewa wani shekaru ne mace take gama haihuwa. Ko da za a tambaye ki wani shekaru ne ƙarshen gama haihuwar mace, sai a ce shekara 50. To amma wanda suka ce shekara 50 ba a al'ada, Allah kuma ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan. An tambaye ka ya Allah, ya manzo Allah, suna tambayan ka akan haila, gaya musu cewa hailan nan fa kazanta ce, wata cuta ce. Yanzu a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala bai ƙayyade wani shekara ne mace za ta daina ganin al'adar nan ba a cikin wannan ayar, ko kuma in ta kai wannan shekarun ba ita ba al'ada, bai ƙayyade ba. Haka Ibnu Taimiyya ya faɗa. Shi a wajen Ibnu Taimiyya kawai koyaushe ko shekara 70 ne ma mace za ta iya yin al'ada. Kenan a wajensa in Allah ya kaddara mai shekara 70 za ta iya ɗaukan ciki kuma ta haihu. Akwai wadda suka ce wai in Allah ya kaddara, na ce ai kuna dariya, duk da na san cewa wato kuna nufin ai Allah baya kaddarawa. Kuma likitoci ma suna faɗa matsala ne mace in ta yi shekaru da yawa tana haihuwa. Daga nan ya kamata ki gane duk wacce za ta haihu ta yi maza maza ta gama haihuwarta da sauran ƙarfinta. Daga shekara 40 50 nan ki more rayuwarki, ba ciki ba goyo, ki kwalliya, ki wankan ki, ki more ba damuwa. Amma kin zo kina ta dabaru, kin hana kanki haihuwa, kin hana kanki, kina ta planning, kina ta planning, kina ta tsarewa. Ƴaƴan da Allah ya kaddara za ki haife su nan sai kin haife su. Shine za ki zo ki jinkiri ki kai shekara 40 da wani abu kina neman 50 kina ta haihuwa, kina haihuwa, yarki budurwa tana haihuwa.
Akwai wata matar da aka ce gasa ma suke da yarta. Eh, tana ɗaukan ciki, yar ita ma ta ɗauka. Akwai, wallahi akwai matar, a wai yaya kuke mun haka ne? Ba a yi ne? A'a, a'a, ina taɓa ɗan magana sai a nuna mun kamar ba haka ba ne ba. Akwai matar da rana ɗaya aka yi sunan, ana sunanta ana sunan yarta. Akwai wata yarinyar budurwa da aka aurar da ita, uwarta tana haihuwa, ita ma tana haihuwa. Ta ce, "Mama, dan Allah ki rufa mun asiri, a bar ɗaya yayi." Ta ce, "Dan Allah, duk dabarar da zaki ki dakatar, ki dakatar." To a zo a haɗu, ke kina yi, uwa na yi, duk da fa ba haram ba ne. To kin ga amfanin aure da wuri kenan. In mace ta yi aurenta da wuri, za ta gama haihuwarta da wuri. Amma ki zo kina ki haƙuri, na ga ranki yana ɓace, ba da ke nake ba wallahi, ban ma san ki ba. Yawwa, kina yi, mama na yi, ana ta jerawa. Wannan tsohuwa, masha Allah, ta haifa, an haifa mata jika guda biyu take fitarwa kenan, ga ɗa ga jika. So kin ga idan mace ta yi haihuwarta ta gama, sai a bar yara su je su yi ta yi, yara ku je ku yi ta yi. Bari dai in tsaya a nan, kan na je na tono wani abun kuma daga baya. Na ga na fara zurfafa har an fara ɗan samun damuwa. To lokaci ya yi. Abin da na faɗa da daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana. Gobe za mu shiga sabon darasi wani daban in Allah ya so yadda. Ah, gobe yaushe ne ne? Oh, gobe kasuwar garin ku, ashe akwai masu sayar da yalo da gauta da masu tallan shinkafa da wake. To Allah ya sa albarka. Gobe hutu ne ko? Dama ai na san son hutun kuke, Allah Allah kuke Alhamis ta zo ai. To Allah ya taimaka. Gobe babu karatu sai ranar abin nan. Eh, amma kuma zan je, akwai garin da zan je zan yi musu karatu, tunda ku ba kwa so zan tafi da sassafe, akwai ƙauyen da zan je musu. In can haka wajen hanyar Billirin nan, Allah ya so yadda. Eh, za mu je mu yi musu insha Allah. Allah ya muku albarka, Allah ya amfanar da mu da ku, Allah ya karɓi azumi, Allah ya taimaka. Bana dai tun da na fara amsa tambayoyi ba wacce ta rubuto malam ya yi ishirwa. Ai ba ishirwa muke ba, azumi muke yi. Allah ya sa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.